A malam, wannan tana tambaya ta ce, dan Allah nan annabi malam, me ya falalar rabbana la tazigh qulubana? Kullum sai na ji kana yin ta, to wai menene sirrin? Allah ya saka.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wato idan ka musulunta kana hanyar Annabi alaihi salamu dodar dodar, to lokacin da kaɗan sauka kaɗan ka zame ka fita, in sadarwar ta yanke to mutum ya halaka har abada. Shi sa sai na Abubakar radiyallahu yake cewa ni duk abin da manzon Allah sama yake yi sai na yi, ba zan bar shi ba domin gudun an aziga kada in zame. Shine ma'anar rabbana la tuzigh qulubana, kar ka kawar da zuciyarmu tana kan daidai mu sauka ta hanyar sha'awa ko ta hanyar shubha ko kafirci ya shigo zuciyar ko shakka ta shigo zuciyar ko munafunci ya shiga zuciyar, shikenan mutum ya halaka. Shine ba da iz hadaitana, bayan da ka shirye mu kuma mu zame mu sauka da kan hanya. Shi yasa ko mutuwa aka yi, in aka saka gawa a gaba aka zo mata sallah, liman da masu bin sai sun ce Allahumma la tahrimna ajrahu wa la taftinna ba'dahu. Allah kar ka haramta mana samun ladansa, kar ka fitinance mu a bayansa mu bar addinin musulunci. Dan musulunci ya fitar watsa santsi, wanda zai rayu a ciki ya mutu a ciki sai wani da wani. Shi yasa ake ta addu'a ake wa Allah magiya. Annabi alaihi an sha zuwa ana zaune, Abu Huraira suna zaune su uku, sai Annabi alaihi salam ya ce musu haƙorin ɗayanku a cikin wuta ya yi girman dutsen Uhudu. A gaban Annabi alaihi suke zaune, Abu Huraira da mutum biyu, hankalinsu ita isa tadda ya faɗi haka to ɗaya a kafirci zai mutu. Abu Huraira ya ce ana tafi ana tafi kuwa sai ya zama na ɗayan kuma ce shi zai fara mutuwa, sai ɗaya daga cikin sai aka tafi da shi wani, aka tafi lokacin harbul yamama zamanin sai na Abubakar da aka je sai ya ridda kuma ya fafata da musulmi aka kashe shi. Amma a gaban Annabi sai ke zaune sai ce ɗaya daga cikin ku haƙorinsa ya fi girman dutsen Uhudu a wuta, hakan kuma ta same shi. Duk mutumin da kaga baya jin tsoron fita daga musulunci to yana cikin haɗari a rayuwarsa, ƙarshe yana da cutar munafunci. To don haka ita addu'ar ake yin ta, Allah kar ka bari mu ɓata bayan da ka ɗora muka hanyar shirya. Sannan wa hablana min ladunka rahmatan, an ce kowa ya zo mutuwa Allah zai ɗanɗana masa ƙishirwa mai tsanani, ba abin da yake so ban da ruwa. To Iblis zai taho da ruwan sanyi da kofi, zai kaɗa ya ce ga wannan. Mutum ya galabaita ƙishirwa yake je, sai ya ce sai mutum ya ce Allah ba ɗaya ba ne, in ya faɗa zai bashi. In ƙishirwa ta sa mutum ya kiɗima ya faɗa in ya bashi shine shi da shaiɗan har abada ba za su fita daga wuta ba, kowa sai an masa haka. To hablana min ladunka rahmatan, daga katarninka daga falalarka ka ba mu rahama, shine sai Allah ya turo maka mala'ika Jibrilu, yana zuwa shaiɗan sai ya fita, sai ce ka tabbata akan hanyar da Muhammadu Rasulullah sama ya zo maka da ita, wancan shaiɗan ne sai ka cika a haka. Shine hablana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Assalamu alaikum.